To, ta ce su uku ne a wurin mijinta, amma duk lokacin da ya zo kwanan ɗakinta, ta ce wallahi malam, kwana yake da zazzaɓi da rashin lafiya. Ta ce tun yana bani haƙuri akan haka, amma yanzu gaba ɗaya ma ya tsane ni. Malam, me mafita?
Allahu akbar. Jama'a, kun ji dai abin da ake faɗa ko? To, example ne wannan, typical example na wannan sihiri. Baiwar Allah, lalle kina cikin harkar sihiri tsundum, an jeho amma mijinki ya shafa, amma ke aka nufata. Ba a so ki samu jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa da rayuwar aure ingantacciya da ke da mai gidanki. Da haka da zarar ya shigo, sai Allah ya jarrabe shi da wannan ciwon. Akwai wanda zai yi ta ciwon, akwai wanda kuma bacci ake jefa masa. Wallahi malam, yana cin abinci, kafin ya gama cin abinci yana gyangyaɗi. Akwai wanda wallahi malam, sai matar ta ɗauki hannunsa ta wanke masa. Akwai wanda daga falonsa sai an yi an yi, "Alhaji, tashi ka shiga ciki, tashi ka shiga ciki." Bacci zai ta yi a wannan daren gabaki ɗaya, ko juyawa bai zai ba. Kuma kullum ne, sihiri ne. Saboda me? Kar ma a ƙyale shi ya kusanci matarsa, haramta masa ita, a haramta mata shi. So wannan mata da ta rubuta wannan takarda, da ke da mijinki, ina ba ku shawara ga maganin karya sihiri. Daman na so in faɗe shi a ƙarshen lakca, amma babu lokaci. Idan har sihiri ya faru, ya auku, ya zo a hadisi ingantacce, a samu ganyen magarya guda bakwai, a niƙa su baina hajaraini, tsakanin duwatsu guda biyu. Abinda ake nufi kawai a daka shi, a niƙa ko a turmin ƙarfe ko a dutsen niƙa. Ganyen magarya, ganyen leaf ɗin guda bakwai sai a niƙa. Wannan maganin lalata sihiri ne na maza ko mata ko ma waye. Sannan a ɗauki wannan ganyen a zuba shi a cikin ruwa wanda zai isa a yi wanka a sha, ko cikin jarka galan ɗaya ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya danganta ga girman jikin mutum. A karanta waɗannan ayoyi a ciki. A karanta Suratul Baƙara aya ta farko zuwa Muflihun, alif lam mim zuwa Muflihun, aya 5 ko. A cikin Baƙaran kuma du a karanta Ayatul Kursiyu. A cikin Baƙaran kuma a karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. A cikin Baƙaran kuma a karanta Amanar Rasulu. Ita Baƙara kaɗai ana karanta wurare guda huɗu a cikinta, cikin abubuwan karya sihiri. Akwai wasu ayoyi da suka shahara Alƙur'ani, ayoyatu ibtalu sihir ake cewa, a tsitsinto su. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'maluna fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirina. Qala Musa ataquluna lil haqqi, wata ayar a karanta wannan. Wa ulqiya as-saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. A karanta wannan. A karanta Wasafat zuwa Duhura. A karanta Qul ya ayyuhal kafiruna gaba ɗayanta. A karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi uku uku duka a ciki. A cikin wannan ruwa za a karanta shi ne, numfashin mutum yana motsa wannan ruwan. Idan an karanta, to sai mutum ya samu wuri ya cire kayan jikinsa, ya iya barin wando ko pant ko wani abu, ya ɗebi wannan ruwa ya kurɓa sau uku da niyyar Allah ya karya sihirin da aka yi masa, ya watsa a kansa. In mace ce ta shafa, in namiji ne ya shafa, ya shafe jikinsa gabaki ɗaya, amma ba a wuri mai najasa ba, ba a banɗaki ba. Sai mutum ya tsane wurin, in akan zani yayi ko akan bargo yayi, sai shanya bargon. Ana son a rinka yin wannan akai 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 hatta ya zula sihiru bi idnillah, har sai sihirin ya kau da izinin Allah. Kenan za a karanta wannan ayoyi a cikin ganyen magarya, a rinka yin wanka ko sau ɗaya da daddare, sau ɗaya da safe, ko sau ɗaya da rana in mutum yana yalwar lokaci, ko kuma kullum mutum zai kwanta bacci don neman kariya ma ya karanta, ko da safe kafin ya fita aiki ya karanta wannan ya shafe a jikinsa. In mutum bai iya ba, ya sa wanda ya iya ya karanta masa a jarka, sai ya rinka ɗiban ruwan yana yi. Insha Allah ta'ala Zan ba da wannan ayoyi complete, suna nan a buge ga kwamitin masallaci. Insha Allah duk wacce take so sai ta turo ko ta halin liman ko kantan kwamiti, sai su yi printing ɗinsa, ko kuma a tura mutum soft copy ɗin ta hanyar WhatsApp, ko in suna da group zan bayar sai su shi a group ɗinsu insha Allah ta'ala. Complete ayatu ibtalu sihir, ayoyin da suke lalata sihiri da kuma addu'o'in da mai sihiri in an yi mai sihiri ya kamata ya rinka yi, wirdul mas'ur kenan da sauransu. Wannan shine abin da ya kamata ki yi, kai ma wannan shine abin da ya kamata ka yi. Mai gidanki ki yi ƙoƙari ki gamsar da shi ya gane cewa ba shi da lafiya. Mai gidanki ki ƙoƙari ki gamsar da shi wannan ciwon ba na likita ba ne. Mai gidanki ki ƙoƙari ki gamsar da shi ya kulla alaka da malaman addini, ya je masallacin unguwarsu ya samu malamai na sunna ya tambaye su, ya gaya masa larurarsu, za su yi masa bayani. Duk malami da yake karatu na sunna wayayye ya san cewa wannan matsala ce, larura ce. Me yasa sai a ɗakin ki zai rinka fashewa da zazzaɓi da ciwon kai kullum? Da haka zai bashi wannan magani. Kun ga gaba ɗaya babu kulumboto, ba surkulle a ciki, ayoyi ne da hadisan annabi da addu'o'i. Kuma ina ba da shawara ki gaya mai gidanki ya yawaita yin sadaka, kuma ki gaya masa ya takaita saban Allah, abinda kuke na barna a gida ku daina yi, ya koma ga Allah. In ba haka ba fa daga wannan ciwon kan wata ran fa in ya kwanta bai zai tashi ba wallahi. An gama da ke, an cuce ki, kuma ke ake cuta. Duk matar da ta ga a gidanta mai gidanta akwai matsala, ke aka gama da ke, ke za ki tashi tsayin daka. Kuma ya halatta waɗannan ayoyi in ma bai yadda aka masa ba, ki karanta su a cikin tuwon da zaki masa, ki tuka masa da su da shi. Ai ƙwarai da gaske, ya ɗebi tuwon nan bil haƙi da gaskiya. Idan ma abocin zoɓo rodo ne ko kunun zaki ko wani abu, dama masa da wannan ruwan addu'an da ganyen magara ki har haɗa ki tace shi ki zuba masa ya sha. Idan mutum ne mai son kunu ko koko, dama masa da shi. Dan akwai mazaje masu taurin kai, wata ta ce na yi na yi, ya ce ke da Allah ba wani abun nan, ke da Allah ki rabu ni. Ta yi ta yi ya kasa ganewa. To shi kansa ma wannan din dama alamar ma sihirin ne ai. A yi maka ma sihiri ma ka ki yadda cewa sihiri ma aka yi ma, ai an ci nasara akan ki kenan. Da haka sai ki san yadda zaki, wallahi in ta kama yana bacci ki yayyafe shi ne ma, ki yayyafe shi, ya halatta. Duk yanda zaki ki zuba masa, ki zuba masa, dan ku ba na haramun ba ne, na halal ne, dan ya samu lafiya. To mushkilar kenan mutum ya zama ba shi da alaka da malaman addini, ko mutum ya zama yana wata irin rayuwa shi kawai bai yadda da doka ko bai yadda da ilimi ko bai yadda da wa'azi ko bai yadda da faɗakarwa ba. Yanzu akwai waɗanda ba su yadda ma cewa su za a yi musu sihiri ba, suna nan suna cikin wahala, suna murƙusuwa, amma wallahi matansu ba su yi sai su convince ɗinsu ba. Shi ya tura ta, ya bata dama tana zuwa islamiyya, shi ko ba inda yake zuwa. Dan wa'azin da ake a masallacin unguwarsu baya zama, dan wa'azi da ake tura a WhatsApp baya saurara, dan karatu da ake sawa a gidajen talabishin Sunna TV, Africa TV, Manara TV baya kalla. Shi dan CNN ne da dan wace ce kawai, shi abin da yake kalla kenan. To baya jin wa'azi ko a rediyo, baya jin hudubar juma'a, baya zuwa, sai an gama huduba yake zuwa, baya zuwa, baya da wani lokacin da yake jin wa'azi. Ya za a yi bara a bashi a cikin tukunya ba? Irin waɗannan wallahi malam mutum sai ya ga waye ne, amma babu kiɗimamme da ruɗaɗɗe irin ka, saboda baka da addini. Ƙwarai kuwa, baka da inda kake neman ƙarin ilimi. Yanzu ko aikin gwamnati mutum yake, ana tura shi ya je kwas ya ƙara ilimi. Kai addinin ka baka kwas, kai ba za ka saurari wa'azi ba, kai ba za ka je karatu ba, ko bayan asubahi ko bayan magariba ko a sallar juma'a ko wani rediyo ko wata tasha ta karatu ko ta wa'azi ko ta wani group na WhatsApp ka sa ka rinka saurara ka waye. Allah ya ba da ilimi yanzu, kana kwance a gidanka zaka ji karatu. Ko dan Facebook malamai da suke karatu ana sa live, ba za ka kalla ba, ba ka yi ba, dole a jefa ka cikin tukunya ba, kai ta dulmiya kana konewa ka kasa fitowa. Allah gyara mana halin mu, Allah ya bata lafiya, kai mata addu'a malam, Allah ya yi mata, Allah kare. Kuma ban ce ki je ki ce wanci ce ce ko wanci ba ruwanki, wanci ce ce wanki, ki nemi sauƙi, ki nemi sauƙi, ki haɗa kai da ke da 'ya'yanki ku ta karanta Qur'ani a gidan nan. Yawa, in ma bai gane ba, ki samu da ke da 'ya'yanki ku ta karanta ayatul kursi da surar Fatiha. In yazo ya ce ba ni ruwan sha, haɗa ki zuba masa.